بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كله، وبيده الأمر كله، وبيده الأمر كله، وإليه يرجع الأمر كله، وهو فوق كل شيء. والحمد لله الذي لا يطيب الليل إلا بمناجاته، ولا يطيب النهار إلا بطاعته، ولا تطيب الدنيا إلا بذكره، ولا تطيب الآخرة إلا بعفوه، ولا تطيب الجنة إلا برؤيته. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa da ƙaddarawarsa ya sake haɗa mu a cikin wannan babban masallacin Juma'a, Jami'u Zunnurain Usman bin Affan radiyallahu an, da yake shiyar gidan Igwai, Sabon Fegi, Tudun Faila, a nan jihar Sokoto, Najeriya, inda muke gabatar da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadana, watan jinƙai, watan intawa daga wuta. A yau muna 24 ga watan Ramadan, ko da biyar? Naga na ce 24, alaran ya kalla, na ce to ko da biyar ne, na rage ɗaya. 24 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 13 ga March, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salatu wassalam shekara ta 2026, inda muke karatu a cikin Suratun Nisa. Jiya mun kwana aya ta 42, yau za mu tashi aya ta 43. Mun ji cewa daga cikin ibada akwai wadda baya isa a tsarkinta a ɓoye, illa wa ma haɗa haratu zahira, sai an haɗa da tsarkin bayyane, shine sallah. A nan ana haɗa mana cewa haƙiƙa ita sallah ita ce mafi girman nau'in ibada, ba ta buƙatar tsarki na bayyana kaɗai ko tsarki na ɓoye kaɗai, sai an haɗa guda biyu. Yana daga cikin kammaluwa na ibada gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal lazina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون، ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Tayyib, barakallah. Wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara, asbabun nuzul, sanadiyar saukar wannan aya, Abu Dawud ya rawaito hadisi da Imam Tirmizi da Nisa'i da Hakim akan cewa an Ali, an karbo daga Ali, ƙala ya ce, sana'a lana Abdurrahman ibn Auf ta'aman. Abdurrahman dan Auf ya shirya abinci a gidanai. Fada'ana, sai ya kira mu, wasa qana min khamarin, sai ya shayar da mu giya, ya shayar da mu giya. Fa akhadtu al-khamra minna, ya ce daga cikin mu ni sai na ɗauki giyar nisha. Ya ce wa hadaratis sala, sai lokacin sallah yayi bayan ya sha giya. Yace faqaddimuni, sai sun ka sani gaba in zama liman. Faqara'atu qul ya ayyuhal kafirun, ya ce sai na karanta qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, ba zan bauta wa abin da kuke wa bauta ba. Sai ce wa nahnu na'budu ma ta'buduna, amma mu muna bauta abin da kuka wa bauta. Sai faɗi wannan, maimakon la a'budu ma ta'buduna sai ce wa nahnu na'budu ma ta'buduna, mu muna bauta abin da kuka wa bauta. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani, la taqrabu salata, kada ku je ku kusanci sallah, wa antum sukara, kuna cikin maye, hatta ta'lamu ma taquluna, sai kun san mina na kuka faɗi, sai kun san wace magana ka hitowa ga bakin ku. Wa akhraj al-Qurtubi, Firyabi ya fitar da hadisi, wa bin Abi Hatim wa min al-Munzir dan Munzir, an Ali, daga Ali kala ya ce, nazalat hadhihi al-aya, wannan aya ta sauka, qawluhu wala junuban. Kun gane ko? Ita wannan dai ayat wanda wala to hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabili hatta tagtasilu. Wannan ayat ta sauka cewa fil musafir, wato suna cikin halin tafiya, tusibuhu janayat janabatun, janaba ta same su, fatayammama wa yusalli, yayi taimama ya salla. Wa akhraja Ibn Mardud Mardubuya ana Asla, wato Ibn Marduya ya rawaito hadisi an Asla bin Sharik qala ya ce, kuntu arhalu naqat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Yace na kasance ni ke kora taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa asabani janabatu, ya ce sai janaba ta same ni fi lailata, a cikin dare, ba da latin dare mai tsananin sanyi, lokacin da ana sanyi. Fa hashitu an agasila bilma albari, ya ce na ji tsoron bana iya yin wanka da ruwan sanyi. Fa amutu aw amradu, in ni wanka da ruwan sanyi zan iya mutuwa ko in samu rashin lahiya. Fa zakartu zalika li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan labari nawa. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wannan aya, la taqrabu salata wa antum sukara, zuwa ƙarshe dukkaninta. Kenan wannan aya ta samu sauka wurare daban-daban. Dama daga cikin Alkur'ani akwai ayoyin da sun sauka da dama ga mutane daban-daban da lokuta daban-daban. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la taqrabu salata, kada ku kusanci sallah, ay la tadkhulul masajid, kada ku shiga masallaci wajen yin sallah, wa antum sukara, kuna cikin maye. Mazu sharab, cewa kun sha wani abun giya, la'anna tamamil aqali, domin cikar hankali, sharɗun, sharaɗi ne, fi sihhatin niyya, a cikin ingancin niyya na sallah, wal ikhlas, da tsarkakewa. Wa min hadha yufham, a cikin wannan ana fahimta, mana il isti'mal muskar, an yi hani mutum ya sha wani abun maye in zai yi sallah, waqtu sala, lokacin sallah, hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun san me kuke faɗi, da an tashu, sai in kun wartsaki. Wala junaban, haka nan ba a son mutum ya je yana mai sallah yana cikin janaba, illa abiri sabil, sai dai wanda yake halin tafiya janaba ta kammai, hatta taga tasilu, sai kun yi wanka. An qurbani mawadi isala, da ku kusanci bagiran sallah, ai masallaci, la uburaha min gairi muksin, ba tare mutum ya fuskanci masallaci ba, ba tare da ya daɗe a ciki ba yana mai janaba. Wa in kuntum marda, idan ma kun kasance ba ku da lafiya ne, ay mardan yadurruhu al-ma, rashin lafiyar da ruwa na cutar da mutum na sanyi, idan yayi wanka zai samu rashin lafiya. Aw ala safarin, ko yana halin tafiya, ay musafirina, wa antum junuba, ya kasance kuna cikin janaba. Aw jaa ahadun minkum min al-gha'idi, ko ɗayan ku ya je yayi ba haya bai samu ruwa ba, wa huwa al-makanu al-mu'danu li qada'il haja, ay ahdasa, ya samu hadasi. Aw lamastumun nisa, ko ya taba iyalinsa, wa kilahuma bi ma'ana al-mas, wa huwa al-junub jinsu bil yad, wa huwa al-jinsu bil yad, shine shafa da hannu romas. Qalahu Ibn Umar, Ibn Umar ya faɗi wannan, wa alaihi Malik wa Shafi'i, Imam Malik ya je akan wannan da Imam Shafi'i. Idan mutum yana da arwalla ya romas na iyali, arwalla ta lalace, bai da tsarki, sai ya sake. Wala bihi jisul bibaqil bashara bil qasd lazza, sun haɗa wannan bayani da shafa da nufin jin daɗi, aw wujuduha, ko ya shafa ya samu jin daɗi. Wani Ibn Abbas, an karɓo da Abdullah ɗan Abbas ya ce huwal jima' aw lamastumun nisa, ana nuhin shine ayi jima'i. Falam yajidu ma'a, sai mutum bai samu ruwan wanka ba, Ay tatahharu bihi lis-sala, ruwan da za a yi tsarki don yin sallah, ba da talab, bayan mutum ya nema, ba haka dai babu ruwa ba, sai ya je ya nema ya wahala bai samu ba. Wa huwa rajih raji', wannan shine magana wadda ta fi rinjaye. Ila ma adal marda, idan an cire marar lafiya, to fata yammamu, to lokacin an kai da ku yi taimama, ba da dukhulul waqti, bayan lokaci ya shiga, sa'idan tayyiba, ku yi taimama da ƙasa tsarkakakka. Wa huwa kullu ma sa'ida ala wajhi al-ard, shine duk abin da ya shimfida a doron ƙasa. Wa turabu afdal, yi da ƙasa ya fi falala. Wa kaunuhu tayyiban, kasantuwarta ita ce mafi tsarki. Ai lam yataghayyarhu sana'atul adami, wadda wuraren sana'a na ɗan adam bai canza wannan ƙasa ba, kamar ƙasar kanikawa inda ake gyaran babur, maiko ya ɓata ta bata taimama, ko siminti wanda an injin ya dafa shi ya niƙa garin siminti baya taimama da sauransu. Shine wanda wurin aikin ɗan adam bai canza ƙasar ba. Darbataini, fadribuhu darbataini, za a bugi ƙasa bugu biyu. Famsahu bi wujuhikum, za ku shafi fuskokinku, wa aidikum, da hannuwanku. In kana inna Allah, haƙiƙa Allah, kana afuwan gafura, Allah ya kasance mai yawan afuwa ne mai jin ƙai. A malikiya da wannan mazhabobi gaba ɗaya, kamar yadda Ashak Abakar Mahmud Gumi ya kawo taimama a wannan wuri, za a buga ƙasa so biyu. Mutum zai yi taimama hakaza, idan yana da zobe zai cire, zai cire zobbansa, yana da agogo zai cire, ya cire gaba ɗaya aje gefe, ya naɗe wurin taimamansa, ya ce bismillahi darbatul ula, sai ya kaɓɓaga hannun shi haka, ko akwai abu da ya laƙe, sai ya shafa haka. In ya shafa, ya shafa wannan, sai ya shafa, sai ya shafa huskansa gaba ɗaya. Bugu na farko kenan. Darbatu saniya, in ya buga, ya buga hannuwan shi nafhan khafifan, sannan ya shafa daga nan haka ya zo, in ya zo nan daidai nan, sai ya saukar da hannunsa, sai ya je haka, sai wa wannan hannu doro, ba zai shahe shi ba, sannan ya aza wannan hannun na dama ya shafi hannun hagu. In ya dawo nan, sai ya dawo da hannunsa ta ƙasa, sai ya koma ya yi haka, ya ƙare taimama. Wannan haka ake taimama. Saboda shakka Abubakar Mahmud Gumi a nan ya kawo bugawa so biyu. Akwai masu bugawa ga taimama bugawa ɗaya, su shafa huskansu da hannuwansu. To wannan shine mafi inganci, yin taimama da bugawa guda biyu, kamar yadda na buga misali da wannan. Haka ake taimama, ba a taimama da zobba ko ba a taimama da agogo. Saɓanin arwalla, za ka iya yi da zobe kuma za ka iya yi da agogo. Ba kamar ma idan agogon ya zama water resistance wanda ruwa bai ɓatawa, wanda ya rage ba ruwan musulunci, ko ya jiƙe ko kai ya jiƙe, muradi dai ka wanke wuraren da aka ce ka wanke. Summa shara'a fi bayani halin yahud. Yanzu za a dawo a ci gaba da gwagwarmaya, a yi mana bayani game da halin Yahudawa. Allazina anzalallahu lahum kitaban, wanda Allah ya saukar da littafi ga Yahudawa, fihi ahkamud diniya dinihim, a cikin littafin Yahudawa, ma'ana at-Taura, akwai bayani na addini na musulunci, wa duniyahum, da bayanin duniyarsu. Fatarakul amala bi, sai Yahudawa sun kabar aiki da littafi, sun kafirce ma Allah, sun kabar aiki da littafi. Wastabdalu dalalata, sun ka canza da abubuwa na ɓata. Su ne kullum cikin rubuce-rubuce kaji an ce New Testament, Old Testament da sauran takardu. Litazirul mu'minina, Don a tsoratar da muminai min muwalatihim, kada su nuna ma Yahudawa ƙauna, kada su nuna jibinta ga Yahudawa, wal iqtida, kada su yi koyi da Yahudawa, fi zalika, a cikin wannan, kada su yadda su ce za su rinka rubuce-rubuce su canza Qur'ani kamar yadda Yahudawa suka yi. Wa qala ta'ala, sala madaukin sarki ya ce, na'am.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل.
Allah ta'ala ya ce, alam tara allazina utu nasiba, ashe baka ga mutanen nan da mun kai musu rabon nasu, muka ba su nasu rabo, ai nasu kaso, hazzan min alkitab, mun ba su wani ɓangare na littafi, wa humul yahud, sune Yahudawa, yashtaruna dalalata, suna sai da bata, sai su yi rubutu su ce littafin Allah na, su ce Allah ya ce, kuma su kama sai suwa irin su New Testament. Magana Allah ba ta buƙatar canji. Yanzu shi Alkur'ani Allah ya tsare shi. Duk inda za ka samu Alkur'ani, ko da za a rubuta shi da yaren Ibo, ko da yaren Zabarmanci, ko da yaren Buzanci, ko da yaren Fulatanci, ko da yaren Turanci, ko da yaren Imrananci, sai ka same shi rubuce a Arabic ta kwana, sannan a rubuta shi a wani harshe fassara daban, sai dai kaga fassarar shi. Ba za ka je an ce ma wannan Kur'ani ne ba an rubuta shi da ranar Cananci, ka ji wai za a karanta Fatiha ana cewa can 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 can. A'a, dole a ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ya so shi can mai fassara in ya ga dama ya gungunin da duk zai yi da hanci can daban, amma dole da Larabci za ka ji shi. Shi yasa ko ana huɗuba da Chinanci, ko ana yi da wani yare, ko da Hausa, in an zo za a yi sallah za ka ji alhamdulillahi rabbil alamin, za a karanta shi da Larabci. Ba za ka ji ana can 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 kwan can ku can can. So su sai su yi rubutu su canza littafin Attaura, su ce daga Allah ne, suwa Allah ƙarya, ba magana Allah ba ne. To shine na Allah ta'ala yake cewa suna rubuta ƙarya da sunan shiriya, wa yuriduna, suna nihin, an tadillu sabil, su batar da mutane daga tafarki, ay takhata'u tariqal haqqa, ku bata akan hanyar gaskiya, litakunu mislahum, dan ku zamo kwatankwacin su. Yanzu pastor yana iya rubuta Bible ya ce ya yi maholki, Allah ya ce a tara mai kuɗi a sai mai gida, kuma kaga an tara. Ni na sha ganin faston da sun ka canya kuɗin coci kuma ba a iya magana, aka yi shiru. Na sha ganin faston da fadan da zai ce ya yi mawalki, in ya ga ɗiyarka ka zo da ita mai kyau, sai ce ya yi mawalki, Allah ya ce ka kawo ɗiyarka gida ne ta rinka hidima, ya sa mata albarka, kuma mutum ya kai ɗiya ta. Ni na gani ne, ba wani zai gaya min ba. Na san fadan da mun ka zauna da shi bariki ɗaya a Kano, a bariki an kai mai 'yan mata ƙanana, yara sun fara ƙidan dangi, ƙananan yara, cewa suke mai hidima a cikin gida, kuma bai da mata, bai da aure, suke mai tausa, suke romasin nasa, suke dafa masa abinci, suke masa wanke-wanke, ya sa musu albarka. Kaga ƙarya ne, babu wannan a littafin Attaura, babu shi a Linjila, cewa wai kada ka yi aure, wai kai fada ne ba za ka yi aure ba, amma za a kai ma 'yan mata a gidanka kana seta su. Kai ka san wannan ba seti ba ne, kwana ce, sakin hanya ne, kuma ɓata ne. Wa yuriduna an tadillu sabil, suna ni gare ku don su ɓatar da ku akan hanya. Wallahu a'lam.
والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
Wallahu a'lam bi a'da'ikum. Allah shine mafi sani game da maƙiyanku. Allah ya fi ku sanin suwaye maƙiya gare ku, yake gaya muku da wane da wane maƙiyanku ne ku musulmi, don ku san zaman da za ku yi da su. Ai minkum, daga cikin ku. Fa yakhbirukum bihim, Allah yana ba ku labarin su, litajtanibuhum, don ku nisance su. Me ya kawo wannan aya? Wannan ya nuna cewa Yahudawa maƙiya musulunci ne da musulmi. Shi Trump babu ruwa ne wallahi da zaman ku Kiristoci ko zaman ku musulmi. Abinda a gaban Trump mai da dola, da za a samu tattalin arziki. Ƙasa nawa take Kiristoci ne Trump ya kai musu hari ya tarwatsa su don buƙatar shi ta biya? Ƙasa nawa ne wayanda ba musulmi ba Trump ya tarwatsa su? Ƙasa nawa ne an musulmi Trump ya tarwatsa su? Saboda haka babu ruwan shi, ɗan jari hujja ne, Yahudawa yake wa aiki. Saboda haka wayanda ka jin daɗi wai Najeriya wai zai zo ya taimaki Kiristoci, wallahi ƙarya na. Wallahi hetur ya gani da gold da diamond da sauran abubuwa da an gare mu na arzikin ƙasa, na duwatsu da man fetur, su yake harare, shi ma a bari ya shigo ya kwashi nashi kaso. Kun gane ku? Wato wata irin ƙasa ce wanda Allah ya bata arziki, mutanen cikinta ko shugabannin cikinta ba su ma gane kan arzikin ba, ba su ma san maximum ɗinai ba, ɗiba aka yi ba su ma sani ba, an wofantar da su. Saboda haka ana amfani da su, da an faɗi ga ƙauye, na'ura daga sama ta nuna cewa garin nan akwai zinari, ko garin nan akwai wani dutse wanda ya yi zinari tsada, sai a iza musu Boko Haram, sai a ce su kore su, sai a yi ɓarin wuta a ƙona garin, ku gudu. Su ko sai su rinka jira da jirage da makaman yaƙi, suna bai wa 'yan ta'addan, suna ɗiban wannan arzikin suna tafiya. Abin da ke faruwa kenan. To Allah ya ce wallahu a'lamu bi a'da'ikum, Allah ya fi ku sanin suwaye maƙiyanku, ma'ana Yahudawa, dan su ake ba mu labari akai. Yahudawa su ne maƙiyan musulunci, su ne maƙiyan musulmi, in ji Allah. Shi yasa ake cewa wani lokaci sun taɓa yin rubuce-rubuce cewa wai a daina karanta wannan Kur'ani don me yana bayanin wannan halin nasu. Ke cewa ai wani wai Alfurqan haq, wai wani littafi suka yi. Ban mantawa, Shak Jibrin ya taɓa kawo mana wannan kwafi muna farfaru. Shak Abakar Jibrin, Allah ya ƙara masa lafiya. Saboda haka Allah ya ce ya fi mu sanin suwaye maƙiya gare mu. Wa kafa billahi waliya, Allah ya isa ya zama muna majibinci, ay hafizan, mai tsaro, lakum, gare ku, minhum, daga wayannan makiya. Allah ne yake kare mu. Wa kafa billahi nasira, Allah ya isa ya zama mai ba mu nasara, mani'an, mai karewa, lakum, gare ku, min kaidihim, daga makircin wayannan Yahudawa da Nasara. Su ne Allah ta'ala ya ce minal lazina.
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وأطعنا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين.
ويقولون سمعنا وعصينا
ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Allah ya ce suwaye an maƙiyanmu da ya fi mu sanin su, kuma ya isa ya zama muna majibinci, kuma ya isa ya zama muna mai kariya, mai ba mu nasara a kansu. Ya ce minal lazina hadu, Da waɗannan da suka ce su Yahudawa ne. Qaumun, kun gane, mutane na yuharrifuna al-kalima, masu canza magana Allah. Shine yuharrifuna ay yughayyiruna al-kalima, suna canza magana allazi anzalallahu fi tawrat, maganar da Allah ya saukar a cikin littafin at-taura, kamar zuwan manzon Allah. A New Testament sun kace wani something computer, kuma wai ya zo ya tafi, ba Annabi Muhammadu bane. Kaji canjin da sun kai a littafin at-taura da Linjila. Kun gane ko? Ay min na'at Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, alamomin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin littafansu. Amma wadi suka canza wa'annan bagire da wasu maganganu allati wada alaiha, duk inda an ka sanya magana annabi, sunan Annabi Muhammadu, sai sun ka cire. Wa yaquluna, suna cewa lin nabi sallallahu alaihi wasallama, ga annabi sallallahu alaihi wasallama, idza amarahum bi shay'in, idan annabi ya umarce su da aikata wani abu, sai ce sami'ina qauluka, mun ji magana ka, wa asaina, amma mun saba, ba za mu yi ba. Kayan an ce wa ɗana, kaga sun yi biyayya, magana ta canza. Sai su ce wa asaina, mun ji magana ka annabi, kuma mun saba, ba za mu yi ba. Ai amruka, ba za mu bi umarninka ba. Wa yumkinu asaina amruka, ma'ana suna cewa mun saba umarninka. Wasma a gaira musma'in, muna ji amma ba ji irin wanda ya kamata a yi amfani da shi ba. Ai adafu ay sami'ina wa asaina, mun ji mun saba, dakhilu tahta alqawl. Wa yaquluna zalika, suna faɗin wannan asna al-mukhatibatuhu, lokacin da Yahuda sun ka zo suna magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In yayi magana su ce sami'ina wa asaina, sami'ina wa asaina, mun ji mun saba, mun ji mun saba, ba za mu yi ba, ba za mu yi ba. Khasatan wa huwa kalam zuwa jahaini. Kalmar sami'ina wa asaina kalma ce, kalmar asaina kalma ce mai harshen damu, tana nuhi ga yaren Ibrananci, tana nuhin mun yi da'a, amma ga Larabci tana nuhin mun saba ga harshen Larabci. To sai ka ɗauki ga yarensu na Ibrananci na Yahudawa, suna nihin sun yi da'a, amma suna nihin sun saba ga harshen Larabci. Sai an ka canza wannan kalma, kalaman lissumami aw maut nad'u alayka bila sami'tin, suna cewa kana kiran mu, mu muna ji ne, ji ne na kurame, kamar matattu muke, ba ma gane abin da kake faɗi, ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama. Su ne mai izgilanci. Sai Allah subhanahu wata'ala ya tona asirinsu da wannan kalaman tarda. Allah ya ce ga maganar da an kai yadda da ita. Fahina izin ya juz, a lokacin yana halatta an ya kula nasbuhu ala maf'ulati, a jingina shi zuwa ga wanda ya aiki, wal khabar bi an yahmila ala ma'ana isma minna, su rinka cewa yanzu ka saurare mu, gairi musma'in, maimakon waton gairi musma' makaruhan, an kyamaci wannan. Kanu yukhatibuna bihi nabi sallallahu alaihi wasallam, da sun kasance Yahudawa suna magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama istihza'an bi, sune mai izgilanci, muzahirina lahu alaihi salatu wassalam, suna bayyana wannan kalma sami'ina wa asaina aradatul ma'ana al-akhira, abinda an ma'ana ta ƙarshe, wa hum madmiruna fi anfusihim ma'ana al-awwal, abinda suka ni kalmar sun saba ma annabi, ba suna biyayya ba. Dama kalma ce mai harshen damo, tana nuhin biyayya, tana nuhin sabawa ga wani yare. Kamar yanzu yi muna misali ga duk wanda abba zaman mi kayan ciki da nan Hausa na dabba muna ce musu hanji, kayan ciki. Amma ga zamarmanci in ka ce hanji, ba tsace ka yi. Kun gane? To kamar haka nan na kalma mai harshen damo, sami'ina wa asaina, sai ce mun ji Mun yi maka da'a, amma abin suke nuni mun ji mun saba maka manzon Allah. Saboda kalma asaina tana da ma'ana guda biyu, tana da ma'anar da'a, tana da ma'ana sabawa ga yaren su ne, ga yaren Larabci. Amma ga yaren su tana nufin biyayya. Amma me abinda suke ni suna amfani da ita ga harshen Larabci, mun saba, daga asaina, mun saba maka. Sai Allah ta'ala ya ce a kansu wara'ina layyan, ai suna cewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato nahana an khitabatu biha, an ka hana mu yin amfani da wannan kalma mu musulmi, kalmatu sabbi bilugatihim, ga harshen su zagi na ga manzon Allah. An gane ko? Zagi ne. Kalmatu zat wajhaini, kalma ce mai huska biyu. Mu'tamilatul lil khairi, ta ɗauki alkhairi, ya hamiluha ala ma'ana, ya an ɗauke ta akan ma'ana irqina, wato ka kalle mu, ai unzurna, shine wara'ina layyan. Ngane ko? Ra'ina ɗin nan daga ra'aina, ru'ya, ra'aina, amma gare su zagi na ra'ina ɗin nan. Maimakon su ce ma Annabi ka kalle mu ko ka saurare mu. Ka san kana magana da mutum, ma'ana in bai kalli ta gehen ka ba, bai saurare ka ba, bai kula ka ba, sai ce ra'ina, kallon mu. Amma ra'ina ɗin nan zagi ne, suna zagin manzon Allah ne a kaikaice. Shi kuma yana tsammanin suna cewa ya kalle su ne, sai ce mai ra'ina, ashe zagi Annabi suke. Shi yasa kaga nan aqidar yan Shi'a ta yi daidai da aqidar Yahudawa, zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kaikaice da sahabbansa. Saboda haka suna faɗin wannan wato layyan da alsinatihim, suna masu tausasa harshensu, wa ta'anan fiddin, amma suka ne suka yi a cikin addini na musulunci. Walau annahum, Allah ya ce da dai su za su ce qalu sami'ina wa ata'ana, su ce mun ji mun yi da'a. Sai an kana mu musulmi su ce sami'ina wa asaina, sai dai su ce sami'ina wa ata'ana. Yanzu da sun zo sun kawaɗi wannan kalmar, sai a gane zagi na su kawo Annabi. Allah ya shiga mai ya tona asirin Yahudawa. Saboda haka wasma'a wanzurna, maimakon su ce wasma'a wara'ana, wara'ana, ka kalle mu ɗin nan, ai zagi ne kalmar wara'ana, zagi na ga Annabi. Sai a ce to wasma'a wanzurna, ka saurare mu, ka kalle mu, ai unzur ilaina, lakana khairan lahum, su faɗi haka shi yafi zama alkhairi gare su, wa aqwama, kuma shi an magana mafi adalci da daidaito. Walakin sai dai la'anahumullah, Allah ya tsine ma Yahudawa, ya la'ane su. Me ya tsinuwarsa? Abadahum an rahmati, ya nisantar da su daga rahamarsa, bi kufrihim, sanadiyar kafircin su. Fala yu'minuna illa qalila, ba sa imani sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. Ba duk ba Yahuda ke imani ba, sai ‘yan kaɗan minhum, daga ciki waɗanda suka yi imani, ka Abdullahi bin Salam, kama Abdullahi ɗan Salam. Sai Allah ta'ala sun mastadarada min wasfihim ila du'a'ihim, sai Allah ya daɗa tarwatsa su da korarsu da siffarsu a cikin kiran da suke ila dinil Islam, zuwa addinin musulunci. Wa hathahum, Allah ya keɓance su an yi bi, da su yi imani da Allah. Wa takhwifihim, kuma Allah ya tsoratar da su, idza abau, idan sun ƙi al-imanu bihi, yin imani da Allah da manzansa. Wa qala, sai Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina utul kitaba.
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
Tayyib, barakallah. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina utul kitaba, ya ku wa'anda muka yi wa baiwan littafi, aminu, ku yi imani, bima nazzalna, da abinda mun ka saukar na alqur'ani, musaddiqan, shi wannan alqur'ani mai gasgatawa ne, lima ma'akum, da littafin da a tare da ku na at-taura, min qabli, tun gabanin an natmisa wujuhan, mu shafe huskokinku. Ku yi imani gabanin mu shafe huskokinku mu maida ku birai. Kama la'anna ashabar sabt, kamar yadda mun kawa mutanen nan masu kamun kihi ranar Asabar, da an ka ce kasu yi kamun kihi ran Asabar, sun kai dubaru, sun kai gando, sun kai ɗan kihi ran Asabar, sai kihi ya rinka wasa, yana flying, yana wasa. Suka gane, okay, an hana mu kamun kihi ran Asabar, sai je sai su kai gando, sun kai sa laka, sun kai haƙo, kai wani haƙo daban wanda ko baka je ba, in ki ya faɗa wurin nan bai iya komawa. Sai Allah ya ce wannan ma kamun kihi ne, ba za ku wa Allah dabara ba. Sai an ka maida su birai, cikin kwana 3 an ka halakar da su. To shine na Allah ya ce ku yi imani min qabli, gabanin an natmisa wujuhan, aina muhuha ma fiha, mu shafi abinda a gare ta min aina wa anfi wa hajibun, a shafe ido da hanci da labba da gemu gaba ɗaya, a maida shi flat. Haka an kai musu. Ka san Allah ya ga dama, ba wai hanci da ido da baki da kunnuwa ka sa mutum ya rayu ba, to wai sai yana lumfashi ta nan. Haka ana iya shafe su, babu hancin, babu ido, babu baki, kuma mutum ya ci gaba da rayuwa haka nan har zuwa lokacin da za a halaka shi. Haka Allah ya musu. Gabanin mu sha huskokinku, fana rudduha ala adabariha, mu juya ta kamar baya, kamar ƙeya. Waja'alaha kal afaqa'i lawhan wahidan, mu maida ta kamar allo. Ka san allo ko? Shafe shi sumul, a shafe huskarsu. Kama la'anna, kamar yadda mun ka shafe ashabu sabt, ma'abuta ranar Asabar, minhum, daga cikin su ma Yahudawa ne. Wa kana amrullahi, al'amarin Allah ya kasance qada'u, hukunci ne, maf'ula, abin aikatawa na. In Allah ya ce zai yi abu, yana aikata shi, ba wanda ya isa ya hana. Lamma sami bi hadhihi al-aya Abdullahi bin Salam, Abdullahi dan Salam, kahin ya musulunta, da ya ji ga aya ta sauka, aslama, yayi sauriyar musulunta. Wanga da aka buga misali da shi cikin Alkur'ani, bin kaza, an ce ka Abdullahi bin Salam, fada na wanda ya musulunta tare da 'yan coci ne gaba ɗaya zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abdullahi bin Salam yace lokacin da ya ji wannan aya, wa qaraqarima min sha, yace ina dawowa daga ƙasar Sha, dan ya sai da an kawa ashabu sabt kafin zuwan manzon Allah, yana da labari a littafin. Yace fa'atan nabi sallallahu alaihi wasallam, ce sai ni zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama qabla an ya'ti ahlahu, gabanin ya zo da iyali ne, shi ya fara zuwa, ya fara musulunta. Wa qala ya rasulullah, yace ya manzon Allah, wa ma kuntu ara an asla ilaika, wallahi ban taɓa tsammanin ina gani ba kahin iso zuwa wajenka, tsammanin na kai za a shahe huskata. Da yahude ne, imani ya shiga. Hatta ya tahawwala wajhi ila qafaya, wallahi na tsammanin za a shahe huskata ta koma kamar ƙiya bayana. Wakila kana wa'idan bi shartin, yace na tsammanin ya zamo alƙawali ne na sharadi. Walamma aslama ba'duhum, lokacin da wani ɓangaren suka musulunta da shi da sauran jama'a, rufi'a, sai an ka ɗauke wannan hukunci. Sanadiyar musulunta Abdullahi dan Salam, sai Allah ya ɗauke wannan hukuncin da an shafe huskar Yahudawa gaba ɗaya sanadiyar manzon Allah. Da gaba ɗaya yanzu Yahudawa babu su a doron ƙasa. Wakila ya kunu ɗamasan wa mashan qabla qiyamis sa'a, an ka ce a'a, za a yi haka ya shafe su A doron ƙasa gabanin tsayuwar alƙiyama. Kila shi na an ka fara, Iran za ta fara shahe muna su. Allah malam, cewa za a shafe su a doron ƙasa, zama babu su, babu labarin su gabanin a yi tashin kiyama. Su Yahudawa ba. Summa nabaha ta'ala, sai Allah madaukin sarki ya sake ba mu labari ala annahu yaghfiru kullu zambin, cewa Allah yana gafarta kowane irin zunubi idan an tuba, ma ada shirk, amma banda idan mutum ya mutu yana shirka da Allah. Kowane irin zunubi mutum ke yi, in ya mutu Allah na iya yahe mai in ya ga dama, amma banda ka mutu kana bautar wani Allah. Sai Allah ta'ala ya ce inna Allah la yaghfiru.
إن الله لا يغفر أن يشرك به.
Na'am.
ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Na'am, barakallah. Allah ta'ala, hakika Allah baya gafartawa, la yaghfiru, baya gafarta an yi shirka bihi, idan an mutu ana shirka da shi. Al-ishraku bihi, shirka da Allah. Wal muradu, abin nuhi, Allah baya gafartawa mutlaqan, kai tsaye, al-kufur, kahirci, al-muntazimul lil kufr al-yahud, wato wanda an ka lizimta irin kafircin Yahudawa wan nasara da nasara, intizaman, wanda sun ka lizimta. Auliya na farko, fa inna shar'a, abin da ash-shar'i qaranarsa ala ishraki ahlul kitab. Wannan aya ta ƙara tabbatar mana cewa Yahudawa da Nasara mushrikai ne, dan akan su ake magana. Wa qada bi khuludil isnaf kufra finnar, kuma an yi hukunci da dawwamuwarsu da wannan nau'in na shirka a cikin kahirci a cikin wuta. Wa yaghfiru ma duna zalika, Allah yana gafartawa duk wani aiki koma bayan haka, mina zunubi, na zunubai, liman yasha'u, ga wanda ya ga dama, almaghfiratun, ya gafarta musu, lahu bi an yadkhulahum aljanna, ya shigar da su aljanna, bila azabin, ba sai ya musu azaba ba in ya ga dama. Min almu'minin, daga cikin mu'minai. Akwai mu'minai daga saban Allah su mutu suna saban Allah, Allah ya ga dama sai ya yaye musu wannan zunubin, ya shigar da su aljanna. Wa man yushrik billah, duk wanda yake shirka da Allah, ya kafirce wa Allah, faqad iftara isman mubina, haƙiƙa ya ƙirƙiri zunubi mai girma, ai kabiran, ai fa'ala zamban kabiran, la'anna al-iqtira'a, domin ƙirƙiran ƙarya, kama ya tsalaku, kama yadda yake tsantsa, alal auli, akan furci, haƙiƙatan, na haƙiƙani, da wato ƙirƙiran ƙarya da Yahudawa ke suna jingina ga Allah, yutlaqu alal fi'l al majaza, ya zama ana ɗora shi ga aiki wanda an majazi. Nan shine wajen tsayawa. Wa zakara fi ma ya'ti ma'ana min tazkiyatin nafs. Yanzu Allah zai bayyana mana abin da ke zuwa, yadda ake tsarkake rayuwa. Wa qala, Allah ta'ala ya ce alam tara ila allazina yuzakkuna anfusahum. Allah zai ga mana yadda ake tsarkake rayuwa, ba wai mutum ke tsarkake kanshi ba. Abin da mun ka faɗa daidai, Allah ta'ala ba mu lada shi da mu da ku baki ɗaya, da muka kuskure Allah ta'ala ya yafe muna. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Akwai mai tambaya? Na'am. Wa alaikum assalam. Eh, na'am. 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 Ɗan uwa ya ce yana tambaya game da daren Lailatul Qadari. Abun na rudar da shi. Abin da ke rudar da shi, tambayar shi, yau muna 24. Wasu na cewa daren gada attahe daren 25 na. Kaga yana cikin dararen da ake daren 25, yana cikin dararen da ake neman Lailatul Qadari. Wasu na cewa Daren gada attahe daren 24 na. Wannan abun yana rudar da shi, yana son ya gane me bambanci. To ni dai, ni da kake tambaya, a fahimta da nake da ita, ba a dare ba a yini ba, dare bai rigan yini. Ni a wajena akwai masu fahimtar wanga dare da attahe dare na na 25. Misali, ba yau muna ɗauke da azumin 24 ba? Eh, ba muna ɗauke da azumin 24 ba? Gare su azumin 24 na aka yi, amma daren da aka yi daren 25 na. Shi masu bin irin wannan lissahi, daren sallah bai daga cikin daren Ramadana ga nasu lissafi. In an ce an ga wata, daren nan zuwa wayewar gari, ga nasu lissahi ba dare na na Ramadana ba. Saɓanin ni tawa fahimta. Hujja ta farko, akwai littafin Ar-Rijal wan Nisa'u Haular Rasul, littafi ne sananne, ya ba da labarin Abubakar As-Siddiq. In ka samu wannan littafi Ar-Rijalu wan Nisa'u Haular Rasul, mazaje da mata da suke zagaye da manzon Allah a lokacin da yake raye, sahabbansa kenan. A wannan littafi, hujja ta farko, Abubakar As-Siddiq yana rashin lafiya. Yana rashin lafiya, Nana Aisha radiyallahu anha, matar manzon Allah, ta kai ziyara gidansu inda babanta bai da lafiya. In ka diba littafin zaka gani, yace da Aisha, "Ay yawmin haza? Wane yini muke yau?" Tace, "Yawmal isnaini." Yawmal isnaini, tace yinin Litinin muke, ranar Litinin muke. Abakar Siddiqu a cikin littafin yace, "Fa in mutu fi lailati haza, in nin mutu dare na na yau." Ni aka ni da dare na na yau ga halshe, in mutu yace in nin mutu dare na na yau, kenan ya nuna ran Litinin, daren da attahe daren Litinin na. Wanga magana na samu hujja ta farko daga Abubakar As-Siddiq. Kun gane ko? Yace in mutu fi lailati haza, in nin mutu dare na na yau, fala tantazira sabah, da Allah ga wasiyata, ka ajira sai gobe. Ma'ana in as-salatu gari ya waye kenan, in gari ya waye an tashi daga daren Litinin. Yace in mutu fi lailati haza fala tantaziru sabaha, da Allah ka ku jira har da sahi, a kai ni cikin daren nan, dan ina son in yi kusa, in yi daidai da ranar da manzon Allah ya mutu, ranar Litinin. Kaji ɗaya hujja ta. Ta biyu, bari in koma gargajiya ba na ba da nassi daga sahabi. Iyayenmu na da, yau ba muna Juma'a ba? Eh, yau muna Juma'a. Daren da muke huskanta yanzu ga wa'yansu ga lisahi.
Kira shi shaiɗan, sai da an ka tsine mai zama shaiɗan. Ala ayi ta hali, Allah gafarta mana. Eh, ba mu ma buƙata, ni wala ban ma son in san sunan na kware na Fir'auna. Shi dai Fir'auna na kawai. Allah ya ƙara mai lauyin ƙasa.
Mai dan muna shi lafiya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.